Shi yasa wanda Allah ya mishi baiwa na arziki, na dukiya, ya samu dama. Allah ya samu dama, irin damar da ba kowa yake samunta ba. Idan ka duba in al'amarin addini ne, duk inda Allah ya zo magana hidima wa addini, da dukiya yake farawa kafin wa kai. Jama'a, mun fahimta? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim?
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Allah ya ce, bana nuna muku wata kasuwanci ba wadda in kun riƙe ta za ta tseratas da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kamar bayi sun ce, Allah nuna mana. Ya ce, tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah, tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa tujahiduna fi sabilillahi, ku yi jihadi, ku tashi ku yi aiki don ci gaban addini. Sai ce bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyarku, sai ce da kanku. Ita dukiya in tana nan, ko baka je aikin ba zai yiwu, amma akwai aikin da ko kana nan ba zai yiwu ba in ba dukiya. Wadda Allah ya bashi wannan dama ya yi amfani da dama. Ka dubi yanzu rayuwar da muke ciki a cikin Ramadan, ka dubi irin halin da mutane suke ciki, irin halin da mutane suke ciki. Kuma wato buɗi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗa ma wadda ya ga dama, inshirahu sadar, wato ya gano hakikanin abu. Wato man sagir, kafin ka samu wani aiki da mutum zai yi ya isa zuwa gun wadda shi ya yi aiki da dukiya, Allah sai ya kai ka jima kana fafata. Jama'a, mun gani? Idan wani ya ce da dukiya zai yi aiki, kai kuma da jiki za ka yi aiki, za ka jima kana fafatawa kafin ka iso shi. Ba mun karanta hadisin Bukhari, zahaba ahlud duthuri bil ujur ba? Sahabbai ne masu kuɗin su da wadda ba su da dukiya. Wadda ba su da shi suka ce, masu kuɗin mu sun wuce, sun tafi da lada sun bar mu, sun kwashe ladar da ke mu sun bar mu. Annabi ya ce, to bari in gaya muku abubuwan da in kun yi da ku riski wanda ya wuce ku, ku kuma na bayan ku ba zai kamo ku ba. Ya ce musu, tasbihi sadaka ne, tahlili sadaka ne, takbiri sadaka ne, tahmidi sadaka ne, ɗauke abin da zai cutar akan hanya sadaka ne. Annabi ya gaggaya musu abubuwa da yawa. Masu kuɗin da suka ji sai suka fara, suka sake dawowa. Annabi ya ce, ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mun karanta hadisi a nan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo ya tambaye shi, ya ce mishi, ya Rasulallah, ayyun nasi ahabbu ilallah wa ayyul a'mali ahabbu ilallah? Ya ce, tambaya ta ita ce, a cikin mutane wa ya fi soyuwa a wajen Allah? Wa Allah ya fi so a cikin mutane? A tsakanin muminai, tsakanin musulmai, wa Allah ya fi ƙauna? A cikin ayyuka kuma da bayi suke yi, wani aiki Allah ya fi so? Fakari sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnasi. Mafi soyuwan mutum abun Allah wadda ya fi amfanar da mutane. Jama'a, mun ji tambayar da mutumin ya ma Annabi, a cikin mutane wa Allah ya fi so? Annabi ya ce wadda ya fi amfanan mutane. Jama'a, mun fahimta? Kun ji ya ce wadda ya fi kiyamun laili, wadda ya fi kaza, wadda ya fi kaza, wadda ya fi kaza. A cikin mutane wa Allah ya fi so? Ya ce wadda Ya fi amfanar da mutane. Wa ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwan aiki kuma a gun Allah, sururun tudkiluhu ala muslim. Annabi ya ce shine ka shigar da farin ciki ga wani musulmi. Aiki, ka yi aiki da Allah ya fi so ya ga aikin shine ya ga ka faranta ma wani musulmi. Yana zaune yanzu ka sa shi farin ciki. Au takshifa anhu kurba, ko ka yaye mishi wata damuwa da ta dame shi. Wani wa matarsa za a yi wa aiki, ko waɗansa za a yi wa aiki, sun nemi hanyar da za a yi aikin sama da ƙasa sun rasa. Ana neman 200,000, 300,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, sai ka je ka biya ka ce a yi aiki. Annabi ya ce ba abin da Allah ya fi so ya gani in dai aikin alkhairi ne kamar haka. Au taqdiya anhu daina, ko kuma ka biya mishi bashi. Bashi ne ya gallabe shi, baya zaune lafiya. In ya farka a bacci da bashin yake tashi, ka je ka biya mishi. Au taqru da anhu ju'an, annabi ya ce ko kuma ka kori yunwa ga barinsa. Abinci ne bayi da shi. Yadda yanzu muke dab da shiga lokacin shan ruwan nan, akwai wadda yanzu haka da shi da yaransa ba su da abin da za su ci. Ka je ka ba su abinci. In dai aiki ne da Allah ya fi so, annabi ya ce to waɗannan ayyukan su Allah ya fi so. To yanzu waɗannan duba aikin masu hali ba ne?
Masu hali ne.
Haka ne. Kaso mafi yawa na ayyukan duk na masu hali ne. To lokacin da Allah ya buɗe maka wata taska ka wadatu, ka yi amfani da dama. Kuma hatta ayyuka da za a je a yi awu a ranar alkiyama, kaga sadaka, kaga taimakon nan, malam, zai kare abubuwa da yawa.